Da wannan ne ya zanto mafi ingancin maganganu biyu na malamai, yayin da mutum ya yi sallah da najasa bisa rashin sani ko bisa mantuwa, to ba zai rama ba. Wanda ya yi sallah da najasa a jikinsa bai san da najasa ba, ko kuma a'a ya san jikinsa da najasa, wato taguwarsa da najasa, amma da ya zo sallah sai ya manta bai cire ta ba, ko kuma bai tsarkake wannan gurin najasar ba, sai da ya gama sallah sai ya tuna. A mazhabar Imamu Malik, idan ya tuna a daidai lokacin, ma'ana lokaci bai fita ba, to sai ya sake sallah. Amma a mazhabar Imamu Ahmad da kuma mazhab ƙaunin jumhur, cewa idan dai bisa mantuwa yayi ko bisa rashin sani yayi, to wannan babu maganar ramuwa, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke masa wannan. Daga cikin abin da suka yi hujja da shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah cikin da takalminsa, yana cikin sallarsa sai aka ga ya cire, sahabbai su ma suna bayansa suna sallah da takalman su, da suka ga ya cire su ma sai suka cire. To shine bayan ya gama sallah sai yake cewa da su, me yasa kuka cire takalman ku? Suka ce, ya Rasulullahi, mun ga ka cire ne, mu ma sai muka cire. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Jibrilu ne ya zo ya ce mun akwai najasa a cikin takalmi na, ce yasa na cire. To amma babu inda aka bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sako sallarsa daga farko, duk da cewa ya fara sallarsa da wannan takalmin da yake da najasa a jiki bai sani ba. Tun da bisa rashin sani ne, wanda yake nuna cewa sallar ta yi. Sannan kuma ai a daidai lokacin ne, ana ma tsakiyar sallar ne, kaga babu maganar cewa ko lokaci ya fita, a cikin lokacin ne. To wannan yake nuna cewa idan mutum ya yi bisa rashin sani ko bisa mantuwa, to wannan ba a kama mutum da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Taymiyyah ke cewa a cikin wani hadisin, ya ga najasa a jikin taguwarsa sai ya ce a wanke ta, amma kuma bai sake sallar da ya yi da wannan taguwar ba. Shi yasa ya ce to don haka duk abin da ya zanto abin da ake buƙata daga bawa shine ya nisance shi, ya nisanci wannan abin, an hana shi ya aiwatar da wannan abin. Idan bawa ya manta shi bisa mantuwa ko ya aiwatar da shi bisa mantuwa ko bisa kuskure, ce to wannan fala isma alai, ba shi da laifi, kamar yadda Alqur'ani da sunna suka nuna. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ba ku da laifi cikin abin da kuka yi na kuskure, sai dai abin da zukatanku suka yi na ganganci. Haka nan wannan aya, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kuma Allah subhanahu wataala ya ce ya ansa wannan addu'a, ya karɓi wannan addu'a. Idan kuka yi abu bisa kuskure ko mantuwa, Allah ba zai kama ku da wannan ba.